الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمد ربي وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم مرة أخرى مرارا وتكرارا بتقوى الله عز وجل. ‘Yan uwa musulmi, ina ƙare mana wasiya, ina jaddada mana wasiya da mu ji tsoron Allah jalla wa'ala. Babu abin da mutum ya yi guzuri da shi a wannan rayuwa irin tsoron Allah. Shine wanda yake in kana kan tsoron Allah, baka da tsoro a nan duniya, kuma ba za ka yi kunci ba, ba za ka yi baƙin ciki ba a ranar lahira. Babu abin da ya kai mutum ya tawassuli da shi wajen neman biyan bukatunsa da neman yafewar zunubansa a wajen Allah irin taqwa. Allah ya sanya mu a cikin almuttaqun. Muna cikin wata mai alfarma, watan farko na shekara, shahrullahil Muharram, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar yadda Abu Huraira ya ruwaito: afdalus siyami ba'da Ramadan shahrullahil Muharram, wa afdalus salati ba'da al-fariida salatul layl. Azumin da yafi kowanne falala azumin watan al-Muharram. Sallar da tafi kowace falala bayan sallar farilla ita ce sallar dare. To a cikin wannan wata da muke ciki na al-Muharram, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi da dangana shi zuwa ga Allah, ya kira shi shahrullahil Muharram, watan Allah na al-Muharram, ya bayyana falalar wannan wata, saboda dan ba abin da Allah zai danganta shi ga kansa illa abin da yake da matsayi a wajensa, kuma yanda ya danganta annabawan Allah ya zuwa ga bautarsa, ya dangana ɗakin Allah na Ka'aba ya zuwa ga kansa. Wannan wata yana da alfarma, kuma mustahabbi ne a yawaita azumi a cikinsa. A cikinsa akwai ranar 10 ga wannan wata, ita ce ranar Ashura, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ƙauna a wajen Allah, ina wato ƙauna cewar azumin wannan rana zai yafe zunuban da suka gabata na shekarar da ta wuce. Abinda ake nufi da waɗannan zunubai su ne ƙananan zunubai, amma alkaba'ir dole sai da tuba. To wannan ya nuna falalar azumin wannan rana, ita ce ranar Ashura, ran 10 ga wata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumci wannan rana, ya yi umarni da a azumce ta. Kuma hikimar da yasa ya azumce ta, saboda ya zo ya samu Yahudawa suna azumtar ta, sai ya tambaye su, mecece wannan rana da kuke azumta? Suka ce masa wannan rana ce mai girma, ranar da Allah ya tserar da Annabi Musa da mutanensa daga Fir'auna da mutanensa, ya halakar da Fir'auna da mutanensa. Sai Annabi Musa ya azumce shi domin godiya ga Allah, mu ma muke azumtarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ne a haƙƙo, mu ne mafiya cancantar da ga Annabi Musa, wato ba ku ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumce shi kuma ya umarni da azumce shi. Sahabbai sun kasance suna azumtarsa, har yara ma suna umarninsu da su azumce shi. Don haka wannan azumin wannan rana mustahabbi ne, kuma ana so a haɗa shi da azumin ranar 9 ga wata, saboda da aka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ranar Ashura Yahudawa da Nasara suna azumtarta domin girmama ta, sai ce in Allah ya kai ni baɗi, ni kuma zan azumci ranar 9 ga wata. Saboda haka ma ya umarni da cewa idan mun azumci ranar Ashura, mu azumci rana ɗaya gabaninsa ko rana ɗaya gabaninta ko bayanta. Mafi kamala shine mutum ya azumin 9 da 10 da 11, sannan mutum ya azumin 10 da 9, sannan mutum ya azumin ranar 10 kawai, idan ba zai iya azumtar waɗannan ranaku guda uku ba. A kuma guji bidi'o'i da ake ratayawa da ranar Ashura, kamar bid'ar cika ciki wanda ba ta samu asali ba. Haka zalika bid'ar da 'yan Rafidawa masu makiya sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke yi, Domin kawo baraka a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke amfani da ranar Ashura domin su yaɗa ƙarerake na kisan Sayyidina Hussein, suna nuna cewa wai suna baƙin ciki, suna jimami, suna sanya baƙaƙen kaya, suna dukan kansu akan kisan da akan wato baƙin cikin rasuwar shahadar Sayyidina Hussein dan Sayyidina Ali, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma suna amfani da wannan lokaci domin zagin magabata na ƙwarai irin su Abubakar da Umar da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman Hafsa da Aisha, wanda wannan hanya ce ta kawo rarraba a cikin al'umma da kuma ƙirƙiro da kuma tayar da fitina a tsakankanin musulmi, bayan Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa kalmar su guda ɗaya a ƙarƙashin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu guji bid'o'i da abubuwan da ba su da asali a cikin addini. Yayin da waɗannan kwanaki suka zamanto masu alfarma, mi tawassuli da ayyukan alkhairi a cikinsu, musamman aikin yayewar tsanani ga bayin Allah waɗanda suke cikin wahala, saboda al'umma ta shiga cikin tsanani dalilin hauhawar farashin kaya, saboda hauhawar farashin fetur wanda ya yi tasiri a cikin rayuwa ta kowane ɓangare. Tsanani ya zo, tsanani ya tsananta akan mutane. Don haka mi tawassuli da ayyukan da abin da ya sauƙaƙa komai ƙanƙantarsa domin mu yaye ma bayin Allah tsanani da suke ciki, mu yaye musu baƙin cikin da suke ciki. Wanda duk ya yaye ma musulmi baƙin ciki da yake cikinsa, Allah zai yaye masa baƙin ciki daga cikin baƙin cikin duniya da na lahira. Wanda kuma duk ya taimaki musulmi, Allah zai taimake shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na tattaka na tafi domin na biya buƙatar ɗan uwana har Allah ya biya masa buƙatarsa, ya fi min na itikafin wata ɗaya a wannan masallaci. To ku duba irin wannan ni'ima da ke cikin kyautata mu'amala tsakaninmu da musulmi. Yanzu ba lokaci ba ne da mutum zai yi nafsi nafsi, lokaci ne da mutum zai yi wato mu haɗu mu tsira, mu taimaka ma juna. Kada mutum ya wulaƙanta aikin alkhairi komai ƙanƙantarsa. Ana yin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da sadaka ne da ɓarin dabino, kada mu raina aikin alkhairi komai ƙanƙantarsa. Ko da ba za ka iya yi da dukiyarka ba, ka yi da jikinka, ka taimaka ma bayin Allah, domin Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da rahama a cikin al'ummarmu. Domin duk wanda duk randa idan rahama ta bayyana, Allah zai saukar da rahama a cikin al'umma, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Arrahimun yarhamuhumur Rahman." Masu jin kai, Allah Arrahmanu zai ji kansu. Ni salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah ya umarce mu, mu yawaita shi a rana irin ta yau kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل اللهم من خذل الإسلام والمسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا أجمعين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم ارفع عنا وادفع عنا البلاء والغلاء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. آمين.